Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da kasancewa a cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. Wanda alhamdulillah a yau ma a cikin shirin muna tare da Honorable Amanullah Aman Muhammad. Honorable, mu ne ma barka da zuwa.
To masu saurare, assalamu alaikum.
Sai kuma Barista Umar Usman Dan Baito, barista mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To duka mu ne musu barka da zuwa, kuma cikin yadda Allah insha Allah za mu shiga cikin shirin kai tsaye. A labarin da za mu fara da shi mu tattauna a kansa shine wani abu mara daɗi da ya faru a wannan ƙasa tamu a can jihar Anambra. Al'umman nan da suka yi wata ƙungiya mai suna IPOB suke so su ware kansu daga Najeriya. Sun ɗauki makami suna yin wasu abubuwa da basu kamata ba, sun fara kashe al'umma. A cikin makon da ya gabata mun je da aka ce sun fille wa wani ɗan majalisa kai. To kuma bayan wannan sai daga baya sai muka ji wani labari ya fita mummuna, wata baiwa Allah mai suna Harira sun kashe ta da ita da 'ya'yanta guda huɗu ne, kuma har ya zuwa yanzu wannan shine abin da yake ta damun al'ummar Najeriya. Kusan ana kallon sa matsayin 'yan tawaye. Honorable, shi wannan labarin ya ka kalle shi ne da ka ji shi na wannan baiwa Allah?
To Muzammil, ka san a ƙasar nan mutum uku ne misali. Akwai Bahaushe, akwai kuma Inyamuri, ka san kuma akwai Bayarabe. Inyamuri gani yake zai iya rayuwa shi kadai. Ka san in ka waiwayi tarihi, su suka jawo mana yaƙin basasa wanda aka kwashe wata 36 ana yi, wanda babu gaira babu dalili. Dukkan ni'imar da Allah yake wa mutum a ƙasar nan ba irin ni'imar da Allah bai musu ba. Baki ɗaya arzikin ƙasar nan, Muzammil, a hannunsu yake. Na farko na faɗa maka, dukkan harkar kasuwanci sun mamaye. In shigo da kaya ne su ne, in fitar da kaya ne su ne. Amma duk wannan ni'imar da Allah ya musu sun kasa ganewa, sai ƙirƙirar fitina suke babu dare babu rana. A lokacin da aka yi yaƙin Biyafara ɗin nan, mu ne Allah ya ba wa nasara, ko ba gane ba, sojojin Najeriya. Amma saboda adalci da sanin ya kamata da ya kana irin mutumin arewa, shi Janar Yakubu Gowon, da kuma mataimaka da mashawarta, sai aka ce lokacin da ya zo speech bayan fa an ci su da yaƙi, sai aka ce a'a, a zo su dawo back to Nigeria. Hayye wani famous quote yake cewa "No vanquish, no victor", babu wanda ya nasara ba kuma wanda ya galaba kuma wanda ya Duk dai a tafiya ɗaya.
Duk dan a tafiya ɗaya. Kada wani ya ga kamar an
Yawa, aka zo aka rungume su, wanda a ka'idar yaƙi duk ƙasar da ka ci da yaƙi, Muzammil, sai an shekara sama da 50, wani shekara 50, wani shekara 100, ka gane, kai ne kake tasarrafi da wannan ƙasar. Ƙuda
Kai za ka zaɓi mata shugabanni.
Komi da komi, komi da komi na faɗa maka. A yanzu misali da su suka ci mu da yaƙi, da har yanzu muna ƙarƙashin su, su za su naɗa mana gwamnoni, su za su kama mana ministoci, su za komi da komi. Amma aka yi maganar no vanquish, no victor. Amma tun daga lokacin ina faɗa maka ba su haƙura ba, fitina ta ranar daban ta ranar daban. Saboda haka in suna so akwai tsari da ake cewa ba sai an zo ana ta kashe-kashe ba. Na farko kaga mun sha ba da shawara wannan yanki ko kuma ɓangaren tsaron ma in general, shugaban ƙasa ya declare state of emergency, kaga ba a yi ba. Na biyun su, ko ba gane ba, shugaban ƙasa ya zauna da shugabannin su duk ƙasar nan, ko ba gane ba, in ya muri kusan shine tsintsiya madaurin ki ɗaya, wasu wasu ne tsakanin su.
Tsakanin
Duk satin duniya, duk inda suke a duniya, sai sun yi meeting, sai sun fito da ajanda, ga abin da muke so mu yi, ga abin da muke so mu yi, ga abin da muke so mu yi. Duk wannan kashe-kashen da ake yi sun san masu yi, amma ba sa cewa IPOB. Abin da suke cewa wai su ce wai unknown gunmen, wai masu kisa ko kuma yan bindiga wanda ba a san su ba.
An ji Gwamnan jihar wannan kisan da aka ya ce wasu mutane shi ma wanda za a ɗau mataki a kansu, bai ce IPOB ɗin ba shi ma.
Shiwa?
Gwamnan Anambra.
Ai shine nake faɗa maka, ai shugabannin su baki ɗaya na wannan yankin, regional leaders ɗin su suka ɗaure waɗannan yan IPOB ɗin gindi da kuma wancan ƙungiya ta ta'adda ta ɗayar ESN, Eastern Security Network, suke ta wannan ta'addanci suke kashewa. To yanzu ka duba ka gani, rashin imani akan rashin imani, ku samu mace da 'ya'yanta ku kashe baki ɗaya, ita kuma da tsohon ciki wata 9, baki ɗaya ku hallaka su. Sannan ka duba wace ƙasa ce za ta banda wannan tolerating, sojojin ƙasar nan sun je za su yi aure, ku yi musu yankan rago. Sannan yanzu na biyun ƙarshe kuma ku yanke kan ɗan majalisa, amma ko in kula.
Har yanzu.
No, to gwamnati tarayya ta kula. Ai ina faɗa maka tun itace tun yana ɗanye kake lankwasa shi, ba sai ya bushe ba. Babu wani tsaro ko mataki da aka ɗauka, ko ba gane mana tsaro kullum yau mai lalla tolerance in namu za ga mu shugabannin mu za su ce a'a, ku bar maganan nan, ku bar maganan nan. Saboda aka kamata ya a ce yanzu misali an yi referendum, in suna so sai a referendum, in kuna son ƙasar ku ne, eh, it's as simple as ABC, it's as simple as ABC.
Wato abu ne mai sauƙi.
A referendum, eh, a kira su a zauna, eh, muna so, shikenan a ware su, let them go, a ware su.
Ba wata Matsala tafiya?
Babu wata matsala. Ah, to me amfanin kashe-kashen da suke?
Ta fuskar tattalin arziki ba za su samu matsala ba.
Ai, ta fuskar tattalin arziki me suke? Ai rusa tattalin arzikin mu suke. Duk kayan da ka sani muke amfani da su a ƙasar nan su suke kawo shi, kuma substandard. Na biyu, ina faɗa maka, me ya zafi? Ba abin da ya zafi, ko ba gane ba. A zauna a tebur, ko ba gane ba, ko yaƙi ma aka yi, at the end of the day sai an zo yaƙin nan. Saboda haka sai a zo a zauna. To ku zo, me kuke so a yi? Abin da kuke so ba wurin ku kuke so ba, shikenan, a tattara a basu. Kuma na faɗa maka, ai su sun shiga wani yanayi because ba su da access to sea.
Ba su da ruwa.
Ba su da ruwa, teku. Yan South South ne suke da wannan. Su na faɗa maka wurin su dan wuri ne ƙarami, kuma banda kankanta wurin akwai abin da muke cewa environmental degradation. Wannan yankewa ƙasar ko kuma ruwa ko wani abin nan yanke su yake ta yi, amma duk na faɗa maka ba su ga wannan ba. Saboda haka sai a zo a yi referendum, ba wani abin da ya zafi. A kar ka manta, na faɗa maka misali kwanan nan an yi a British ko Ingila, ai ta fita daga European Union. Shikenan, kuma kuna so ku fita, ku kama gaban ku, as simple as ABC. Wanda yake so ya zo ya zauna, ko ba gane ba, sai ya zo ya zauna. Ai baka ji ba an ce ai necessity the mother of invention? Ai wahala ba abin da ba ta sakawa.
Shi wancan kamar da ka tumi shugabannin nasu nan fa aka kama Nnamdi Kanu, har yanzu ba an ce shugabannin suna zuwa su ziyarce shi su gane da
Ai shi ne ke ce baka kar ka manta in Nnamdi Kanu wa ya karɓi belin sa? Ai shugabannin ne sun kawo shi kotu? Ai ba su kawo shi ba, su suka ɓoye shi, su suka smuggling ɗinsa ya fita da ƙasar nan. Ba dan sa'a da Allah ya ƙara bamu ba, ina zo aka dafe shi a Kenya aka dawo da shi. Ai ya sila ne. Kar ka manta ya ci gaba da kuma kunna wa ƙasar nan wuta. Amma kar ka manta akwai two factors, Muzammil. Akwai Yawwa, a'a, wanda suke kunna Najeriya wuta akwai external factors.
Dalilai guda biyu.
Ko a lokacin ai France ce ta ɗaure musu gindi, da kuma ita gwamnatin Ingila a lokacin, ai duk su suka supporting din yan Biafra. Haka yanzu akwai abin da ake cewa internal collaborators na cikin gida, kuma akwai external collaborators. Duk wannan abubuwa da kake gani, ka gane, na rashin tsaro, duk da na faɗa maka an yi mushi abin kai rikon sakai na kashi, akwai wanda suke kunna mana wuta na cikin gida, akwai wanda suke kunna mana wuta na waje. In kuma ka duba tarihin Najeriya, ka gane, shekara 23 ɗin nan a Muzammil shine the ugliest part of history din ƙasar nan. A shekara 23 ɗin nan na faɗa maka, a haka ne muka samu duk waɗannan abubuwan suka kunno kai: rashin tsaron nan, yan ta'adda ne, yan Boko Haram, yan wane ne, yan wane ne, yan wane ne. Dalili kuma duk abin da ya haifar da wannan, Muzammil, ƙarshen alewa ƙasa shine rashin adalci na shugabanni. Tun da ake a ƙasar nan, Muzammil, a shekara 23 Najeriya ba ta taɓa samun kuɗi irin wannan lokacin ba. Duk wanda ya zo ya abin da ya zo babu hukunci, ka gane, duk wanda ya zo babu hukunci. In ka duba yanzu a zo a ce misali yan ta'addan na yan IPOB, ka gane, su ne za su ce wai yau ku fito aiki, gobe kar ku fito.
A can yankin nasu Suna hana mutane.
Aka eh. Eh,
Amma kuma ai da gwamna a jihar baya iya hana.
Ba sa ba me suke yi? Ai bakin su ɗaya, ka gane, ai bakin su ɗaya. To kaga su ma sun zama gwamnati, yau ku fito aiki, yau za su ce a gobe kar ku fito. Saboda kuma yanzu in ka duba baki ɗaya duk wani INEC office a can sun babbake shi. To ya za a yi zaɓen su? Kaga ya kamata in aka doki jaki a doki teki. Sai ka zo ka duba what is paramount yanzu da aka ɗimauce da yin primaries da yin zaɓe, zaɓe ne more important ko kuma tsaron ƙasa Da rayukan al'umma?
Rayukan al'umma.
So kaga ya kamata a declare a state of emergency, a put abubuwa in place, sai tsaro ya tabbata, zaɓen ma zai yiwu. Amma baki ɗaya yanzu in ka duba arewa yanzu dawowa suke ta yi. Misali a wannan yankin, nawa yanzu aka kashe a Maiduguri wannan satin? Nawa aka kashe a Zamfara? Nawa aka kashe a Minna? Ai ya kamata a ce an samu wani powerful delegation, ka gane, ya tafi Maiduguri, ya gangaro Zamfara ɗin nan, ya tafi kuma wurin Anambra ɗin nan. Wai me yake faruwa ne? Kaga aiki ne, ko ba a ga shugaban kasa ba, a ga NSA yana wuraren nan. To amma babu. Amma abin da nake faɗa maka, duk abin da ya haifi wannan, duk lokacin da ka tsaya ta al'umma ka, Muzammil, to za ka samu abin da muke cewa rashin abin yi. Duk lokacin da rashin abin yi ya samu al'umma, to za ka samu rashin tsaro. Saboda haka ka samu wanda za bi ka bayi da wahala, saboda akwai samari, ka gani, sama da mutum miliyan 140 samari ne ƙasar nan.
Ba su da aiki.
Ba su da aikin yi, sama da mutum miliyan 140. Duk wanda ya zo na faɗa maka bin shi za su yi. Saboda haka muna da teku, ko ba gane ba, na samarin nan. Saboda haka in ka duba duk yan IPOB ɗin da za ka gansu a videos, ai za ka ga ba wani ɗan shekara wai 30, 40, 50, za ka ga duk yara ne from 30 years and above. In ka duba duk yan bandits ɗin nan, za ka ga daga shekara 30 ne ƙasa. Duk wanda ake kamawa da wani atrocity yanzu ko yan kidnapping, za ka gani ne yan shekara 30 ƙasa. Kamar yadda ka ji Bature ya faɗa, "An idle mind is a devil's workshop." Saboda haka this is the end result. Saboda haka addu'ar mu misali, Ubangiji Allah dai ya taimaki ƙasar nan, ka gane, ya zaɓan mana shugabanni na gari.
To amin amin. Baran je ga Barista Umar Usman Dan Baito. Ana magana na abubuwan da yake faruwa a wannan jiha ta Anambra, da yadda ake ganin wayannan mutanen suna ƙara ƙarfi, kuma ga gwamnati a gefe guda, hatta kai ga suna bin mutane suna yi musu ta'addanci. Sun filla kan dan majalisa, sun samu wata baiwa Allah Harira da 'ya'yanta da ciki, sun kashe su gaba ɗaya. Ya kake kallon wannan batu?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. To idan muka kalli abin da yake faruwa a South East, ma'ana garuruwan Iyamurai, to abu ne da za a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda duk wanda yake rayuwa a nan ɓangaren, wala ɗan arewa wala jami'in tsaro, to kullum a cikin fargabar rayuwarsa yake. Idan ba mu manta ba, kafin yanzu sun kashe Barista Ahmad Gulak, tsohon mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkokin siyasa, political advisor. Ya je mitin a Imo State, ya fito a hanyarsa tafiya airport, suka zo suka sha gaban motarsa suka harbe shi. Sannan sun sami 'yan sanda kwanaki guda huɗu da suka fito daga arewacin Najeriya, sun kashe su, suka sassare musu kai. Yanzu kuma ba da daɗe ba
Barista, suka dafa su suka ci naman kuma.
Suka dafa kuma suka ci naman.
Suka ci.
Gashi nan dai a social media ana gani.
Na jaridu sun faɗi.
A su bidiyo ma suka yi.
Gashi ma bidiyo yana ta yawo, yana da trend. Ni ina da bidiyon ma da lokacin da suke yin yanke musu kai.
Suka dafa su.
Ka fuskanta ko? To saboda haka ba da daɗewa ba akwai soja mace da namiji suka kulla alaka a tsakanin su, suna ƙoƙarin su zama miji da mata. To an tafi za a yi bikin auren su, traditional wedding, a hanya suka tsare wannan sojan da mata, su ma suka kashe su, suka yanke musu kai. Kuma ɗan majalisar su mai ci na jiha shi ma haka a nan baran aka sace shi, daga ƙarshe suka yanke masa kai. Sannan kuma idan muka yi la'akari, akwai jarida ta Vanguard ta ran 14 ga watan April take cewa a awa 72 a tsakanin Anambra da Ebonyi an kashe mutum 30. Ka gane ko? To haka irin zaka ga wannan kashe-kashen ga inda suke kakaba doka ta sit at home, cewa da magidanci da ɗan kasuwa da mai sana'a kowa sai dai i zauna a gidansa.
Kuma wannan yana faruwa ne idan gwamnatin tarayya ta ce ga doka, su kuma sai su ce ba za a bu ba.
Eh, saboda haka a yanzu matakin da ake kai sai da ta kai akwai jam'iyyar siyasar da ta jingine yin primary election a ƙasashen, saboda ranar da suka sa za su yi primary election ya yi daidai da ranar da 'yan IPOB suke cewa kowa i zauna a gida ba fita. In kuma mutum ya fito, to in bai sa'a ba hukuncinsa hukuncin kisa. Kaga ita wannan Harira da ita da 'ya'yanta bata ciwo kowa ba, bata shawo kowa ba, mata aure ce da yara 'yan mata, ka gane, guda uku da namiji guda ɗaya, waɗanda ba wanda i kai shekara 9 a cikin yara. Ka fuskanta ko? Da gidanta ta ziyarci 'yan uwa da suke suma mutanen ma 'yan arewa da suke zaune a Anambra, ɗan acaɓar da ike ɗauke da su, haka mutanen nan ba imani suka tare su, suka yi musu ruwan wuta. Take shi ma bidiyon yana ta trending a social media. To abin takaici shine wannan kisan da aka yi. Kaga 'yan uwan zaman mu a Najeriya, 'yan kudancin Najeriya, koya aka samu wani tuntuɓe da kafafen yada labarai da jaridu da manyansu da 'yan siyasarsu, ka gane, da shugabannin addininsu, za su fito su ta kwakwazo kamar sun tsaga ƙasar. Amma fa ita wannan Harirar da aka kashe ta, ka fuskanta ko? To abin incidents din ya fi awa 44, 44, 48, Kwana biyu duk gaba ɗayan social media, in ka buɗe Facebook, in ka buɗe Twitter, a WhatsApp, ana ta tura hoton ita wannan matar da iyalinta, amma ba wata jarida, ko jarida da ake rubutawa ka je ka siye ta a kasuwa, ko jarida ta cikin social media, ka gane, electronic abin nan, ko kuma a gidan talabijin a Najeriya kaf da ta yi wannan labarin, sai da Daily Trust ta yi.
Kwana biyu.
Amma mu ɗan yi waiwaye, akwai wannan yarinya da aka zarga da laifin cewa ta yi sabo wanda matasa suka halaka ta a Sokoto.
Na ɓatanci ga fiyayyen halitta.
Ka gane ko? Ba a je ko ina ba sarkin musulmi ya fito ya Allah wadai da su. Yan kan kamar sun fasa Najeriya da surutu da 'yan jaridun Najeriya, amma ana kashe wannan ba wani sarki a arewa, ba wani shugaba a arewa, ba wani ɗan siyasa a arewa da ifito i Allah wadai da kashe wannan matar auren, wanda billahi allazi la ilaha illa huwa da a ce.
Ce abin a arewa aka yi wannan haka, da Najeriya tuna ta yi kamar za ta tsage, da kai ƙasashen Turawa sun fara abin nan. To wannan shi ake cewa da shi masu sharhin al'amura conspiracy of silence. Ka gane ko? A yi wani abu, kana da damar da za ka yi magana, amma ka kau da kai, kamar indirectly kana ba da goyon baya ne, saboda kana tsoron kada ka yi magana a ce kana kishin addininka ko kana kishin al'ummarka, wanda kuma in mutanenka ne suka yi ba In mutanenka ne suka yi ba daidai ba, ka gane, kuma kai za ka jagoranci fito kai Allah wadai da su.
Kau da kai. Ci gaba. Ko zaɓe zai yi ka rasa ƙuri'a.
Shi dai ɗaukar doka a hannu ala ko a kan kowane yanayi ba daidai ba ne.
Ba daidai ba.
Duk abin da aka yi kamata yi a kai wa mahukunta. To amma shugabanni bai kamata su dinga kwarewa al'ummar su baya ba. Al misali, sanda aka cuci al'ummarka ba za ka iya fitowa ka yi magana ba, sanda kuma al'ummarka ake tunanin sun yi ba daidai ba kuma kai za ka fara fitowa kai Allah wadai da su. Ya kamata shugabanninmu su daidaita, su daina irin wannan abin, i zamanto ana tafi da abubuwa akan adalci. To kuma idan ka kalli, ni a fahimta ta, matsalar yan IPOB ɗin nan, ka gane ko, da kuma duk harkar insecurities ɗin nan, to ni a tawo fahimtar yana da alaka ta kud da kud da siyasa. Ka fuskanta ko? Duk ƙoƙari ne na yaya za a yi mu haifar da tashin hankali, mu haifar da tarzoma, mu haifar da rashin zaman lafiya. Ka gane, su irin waɗannan 'yan dabar da ake amfani da su, tunanin siya za a yi su haifar da wannan domin mulki ko wata dama ta dawo ɓangaren su. Wannan ba shine farkon faruwa a Najeriya ba. Bari mu baka misali. A 1993, ka fuskanta ko, a sannan 93 ne, honorable, ko 92 aka yi zaɓen shugaban kasa na Abiola.
Na Abiola.
92 ko?
92 ne.
A 1992, yanzu shekara 30 kenan. Ka fuskanta ko? Zaɓen Abiola shine zaɓen da ya haɗe kan ƙabilun Najeriya. Ka fuskanta ko? Aka keta bariya ɗin ƙabilanci wanda da zaka ga a Awolowo Eh, da addini.
Da addini kuma.
Da a Awolowo duk inda yake da ƙarfi a siyasa sai ƙasar Yarabawa da mutanensa, Azikiwe ƙasar Iyamurai, ka gane ko, su Shagari, su Malam Aminu, ƙarfinsa a arewa ne. To amma Abiola, ka gane, a wannan lokacin ya shigo cikin har Kano, ya kayar da ɗan Kano a takarar shugaban ƙasa. Har a ƙuri'ar da ɗan Kano isa ƙuri'arsa, Abiola ya kada shi. Ka gane ko? A tarihin Najeriya ba a taɓa samun sahihin zaɓe kamar wannan ba. Amma daga ƙarshe sojoji suka yi wani hangen nesa, ka gane ko, suka rusa wannan zaɓen. To tun daga sannan sai Yarabawa suka kafa ƙungiya ta 'yan dabar siyasa, suka sa mata suna NADECO. Ka gane ko? Ɗane-ɗanen bama babai a ko'ina a garuruwan Yarabawa. Har rahotanni suke cewa a irin wannan ɗane-ɗanen bama-baman shi aka ɗana wa jirgin fadar gwamnati ifashe da su Ibrahim Abacha da su ake zargi da su Bello Dangote.
Ake zargi,
To wannan activities ɗin Yarabawan sai da ita fi da gwamnati guda uku.
Suka gidan rediyon su.
Eh, suka gidan rediyo, kuma duk jaridun da suke Najeriya mafi yawa daga nan ɓangaren suke fitowa suke goyon bayan indirectly wannan abun. Wannan hargitsinsu shi ya tafi da gwamnatin Babangida.
Kamar yadda aka zarga ne.
An ceremoniously Babangida ita fi. Shonekan ya zo, aka dinga attacking ɗin ma 'yan uwansa, shi ma yana ji yana gani ya abin nan. Abacha izo, aka yi ta gwagwarmaya da Abacha da yawa, ifafake su. Duk waɗannan manya-manyan notable personalities irin su Wole Soyinka da shauran su tafi gudun hijira ka ƙasashen Turai. Ka fuskanta ko? To wannan gwagwarmayar ta Yarabawa da aka yi da amfani da makamai da ta'addanci shi ya tilasta da 1999 ya zo. Ka fuskanta ko? Suna da jiha guda shida. A lokacin ANPP ta ci jiha guda tara. Aka ce amma in za a yi zaɓe, su yan ANPP sun yi alliance, su masu taran nan za su ja da baya, su za ku su karɓi mataimakin shugaban ƙasa mai shida i zama shi zai kawo ɗan takarar shugaban ƙasa. Samuel Olu Falae i tsaya wa alliance ɗin a APP da AD, ka gane, takara. Sannan kuma Obasanjo aka fito da shi daga prison saboda me? Don a kwantar wa da Yarabawa hankali. Da Obasanjo izo, ka gane, maimakon a murnar tashin hankali ya ƙare, ka fuskanta, sai sabon rikici ya bullo na addini. Sai da izamanto akwai lokacin da a Kano da Falasina an aka yi rikici a Isra'il sai an ɗau fansa. Ka gane ko? In a Kaduna ne sai an yi a Kano, in a Jos ne, ka gane ko?
Kaga irin rashin fahimtar.
Sai izamanto ko ina a Najeriya ba area da ba a.
A yi rikici ba. Ka gane, a Middle Belt an yi da 'yan Benue, ka gane, Tibi da su da 'yan Jukunawa. Ka gane, a can ɓangaren Niger Delta an yi da Ijo da Itsekiri. Ka gane, a Yarba an yi da wane ne, Moda da ke da Moda da ke da abun nan. A Lagos an yi da OPC da Hausawa da waye da waye. Ka gane ko, ba area da ba a yi rikici kala kala ba, kuma duk saboda siyasa ne. Ka fuskanta ko? Da aka dawo da mulki wajen Malam Umar Yar'Adua, 'yan ɓangaren Niger Delta sai suka ga, a to ai zubar da jinin talaka ake yi, a yadda a haƙura mulki ya dawo. Sai suka kafa ƙungiyar 'yan ta'adda ta MEND. Yau su fasa bututun man fetur, gobe su kama bature, gobe su yi kidnapping. Su suka kawo kidnapping Najeriya. Ka fuskanta?
Wannan ƙungiyar da aka
Wannan ƙungiyar ta MEND.
MEND.
MEND su suka fara kidnapping ɗin Turawa masu haƙar mai. Daga ƙarshe suka dawo kidnapping ɗin 'ya'yan manyan mutane da manyan mutane. Daga nan fa aka koyo wannan abin ya taho arewacin Najeriya. Wannan yasa Jonathan unceremoniously aka kawo wani abu da babu shi a doka da aka sa ma doctrine of necessity.
Don a zauna lafiya.
A ce a bawa Jonathan ya zama acting shugaban ƙasa. Ka fuskanta ko? I zama acting ɗin shugaban ƙasa saboda 'Yar'Adua ba shi da lafiya. Jonathan yana zama shugaban ƙasa, MEND ta mutu, sai kuma aka buga Boko Haram iska. Ka fuskanta ko? To abubuwan zaka gani, al misali, wanda zaka ce rikicin addini a arewacin Najeriya ya taimaka sosai a wajen tafiyar da gwamnatin Jonathan. To kuma wannan gwamnatin tana zuwa, su ma Iyamurai sai suka kirkiro wannan IPOB wanda babu ita. Ana haka, Yarbawa sai suka zo da Sunday Igboho. Duk rikici ne na siyasa, ya za a yi mulki ya koma wani ɓangare. Shi isa 'yan shekara 30 kenan ana layya da 'yan Najeriya. Saboda haka 'yan siyasa su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah. Ka fuskanta ko? Talakan Najeriya dai an bar shi a cikin yunwa, talauci, kaka na kayi. To akan rigimar mulki, ku bakin kuɗe kan kuɗa. Ka fuskanta? Ba za ka ga ɗan wani mai mulki ko wani makusancinsa a harkar wannan daba da banditiri da abubuwan siyasa ba. Yanzu wannan abubuwan da ake yi na kidnapping da shauransu, dukkansa idan ka tattaro yana da political undertone. Saboda haka Saboda haka kamata a kalli abun holistically, Gaba ɗaya, a yi masa kallo na gaskiya.
Yana da alaƙar siyasa. Gaba ɗaya.
Ka gane ko? Akwai wata magana da tsohon mataimakin shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar ya faɗa. Ka fuskanta ko? Ni ko da zance ike nasu na 'yan siyasa, to ni ina ga akwai ƙanshin gaskiya a cikin abin nan. Ya ce Egypt, Misra, tana da mutum miliyan 80, amma tana da ɗan sanda wajen miliyan 8 ko miliyan 18, na manta figures ɗin.
Kusan kaso ɗaya ko
Eh, tsakanin 8 ko miliyan 18. Sai ice Najeriya tana da miliyan miliyan 200, amma babu ɗan sanda 200,000 a Najeriya.
Mutum miliyan Da wani
Ta ina za ka iya kawo Najeriya tsaro? Gaskiyar Allah, ka ce wai za a samu tsaro, za a samu stability a halin da ake ciki, to gaskiyar Allah mutum yaudarar kansa yake yi. Ka fuskanta ko? Su 'yan sanda su ne abokin kowa. Kullum ina saluting ɗinsu cewa duk matsala, duk musiba idan ta taso, ɗan sanda yana gidansa za a yi waya. Yau in gungun barayi ne da 'yan fashi, yana gidansa a kwance za a ce ije itinkare su. In 'yan kidnapping ne su za ka gane ko, suna yin ƙoƙarin ya za a yi su aikin su na kare dukiya da rayukan al'umma. Amma matsala ce guda ɗaya: rashin wadatar kayan aiki, rashin man fawa. Ka fuskanta ko? Shi harkar security kamata inda ɗan adam baya taɓa rasa iskar da zai zuƙa iya numfashi, haka ɗan adam bai kamata ta ɗaya a rayuwarsa a ce ba shi da security ba. Ka fuskanta ko? To saboda haka gaskiyar Allah, gwamnati sai ta tsaya ta yi abu na gaske. Ya za a ce ƙasa da take da mutum miliyan 200 a ce ana da jami'in tsaro ƙasa da miliyan 1 a matsayin ɗan sanda? Ka kusan kuma wani abu guda ɗaya, kamar inda nake gaya ma, akwai magana da General Ibrahim Badamasi Babangida akan wannan issue ɗin insecurity, matsala ta tsaro a Najeriya. Sai ike cewa su sun yi tunani a lokacin su Najeriya za ta kai lokacin da za a sami irin waɗannan matsaloli, sai suka kafa wata runduna mai suna National Guard.
National
Ita National Guard ɗin nan, training ɗinta ba irin na soja ba ne. Training ɗin soja, kaga training ne da zai yaƙi da sojoji na wata ƙasa, jefa bama-bamai, jefa sakat, harba tanka. Shi kuma wannan a'a, irin waɗannan matsalolin da ake tunanin za su bullo kai, irin wannan yan IPOB ɗin, irin yan bandit waɗannan.
Na ta'addanci.
'Yan dabar daji, irin 'yan kidnapping, irin waɗannan ka fuskanta ko? To a yi musu training, a ɗebo mutane daga kowace area ta Najeriya. Kamar yanzu in a Niger Delta ne da suke cikin ruwa da teku, to a sami 'yan area, in an samu matsala su za a tura, sun iya ruwa, sun san sarƙaƙiyar, sun san ko ina. In a irin nan arewa ne, Maiduguri, cikin Sahara da waye-waye. Shi ko soja dama an kafa shi ne ya kare territorial integrity ɗin Najeriya against external aggression, ya kare martabar bodojin Najeriya Ta ƙasar waje, ta kare mu daga Chad, su kare mu daga Niger, daga Kamaru, daga dukkan makotanmu.
Wato duk wata barazana ta waje.
Amma shi sun sojoji yanzu an shigo da su ayyukan da ba nasu ba ne, aikin kare cikin ƙasa, rigima da 'yan tada ƙayar baya, rigima da masu kishin addini, rigima da Fulani a cikin daji, ba aikin soja ba ne ba. Ka gane, aikin 'yan sanda ne, DSS, da wannan hangen da baban gida'i na National Guard, shigen irin Republican Guard na Iraki, wanda aikinsu shine su ba da internal security a cikin gida. Sai ice sai aka siyasantar da abin, aka ce a lokacin yana ƙoƙarin ya dawwamar da kansa A mulki ne.
A mulki.
Ice a Sambisa ɗin nan inda yake nan ne headquarter matattaran yan Boko Haram, a nan ne training ground din su wannan National Guard. Ice da an ƙyale su bacin tafiyarsa suna aiki, da tuni yanzu wani bai zo ya tare a gurbin su ba. To saboda haka zance wai da gwamnati take cewa, kaga dai kasan nan da kake gani, shugaban kasa da yake shugabantar ta general din soja ne. Duk wanda yake general a soja, to a harkar sanin tsaro iliminsa ya kai daidai da na profesa a jami'a, saboda in ka kalli training da suke zuwa makarantu da suka je na training ƙasashe daban-daban, shugaban kasa ya je India ya yi training, ya je Pakistan ya yi training, ya je Ingila ya yi training, kuma duk karatu ne na harkar security. To ai ni ina ga ba wani justification da zaka ce waɗanda suke riƙe da tsaro a Najeriya da jagorancin al'umma ba su san cewa wannan matsalar rashin 'yan sanda, rashin matsalar wadatattun kayan aiki, da cewa soja ba ma aikinsa ba ne ibada internal security, ya kamata a ce an yi abubuwan da za a zo a haɓaka tsaro, a ƙara yawan masu bawa al'umma tsaro. Saboda haka waɗannan ƙungiyoyi na 'yan ta'adda da amfani da ake yi da waɗannan 'yan ta'adda a siyasa izo ƙarshe a Najeriya.
Allah ya kyauta. Mai sauraro, shirin ɗaurin ɓoye kake saurara daga nan da Alafin Zamani, wanda yake zo muku a irin wannan lokaci, kuma gobe Lahadi a maimaita shi da ƙarfe 7 na safe. To barkanmu da dawa. Honorable Amanullah, a cikin makon da ne muka ji gwamnatin tarayya ta ba da wata sanarwa cewa kiran waya da ake na kowace waya za a yi ƙarin kwabo 1. Kowa za a ƙara masa kwabo ɗaya, in dai kai waya to za a ƙara maka kwabo 1. Sun ba da hujja da cewa akwai hikima a shi wannan ƙari, idan aka ƙara aka tattara gaba ɗaya, za a tura shi ne ga tsarin inshora na lafiya da za a taimaki wasu daga cikin al'ummar Najeriya masu buƙata ta musamman ne da waye da waye, an lissafa su dai. Wani su waye waɗannan ƙungiyoyi da aka ware za a taimaka wa, sannan ta wace hanya shi wannan abin zai iya taɓa tattalin arzikin Najeriya ko inganta shi?
To Muzammil, kullum muna gode Allah subhanahu wata'ala, duk shawarwarin da muka ba Muhammadu Buhari a shekara 7 za ka ga shawarwari ne wanda za su gina ƙasa, wanda za su haɓaka tattalin arzikin ɗan ƙasa, wanda kuma za a samu kwanciyar hankali a ƙasa, ko ba gane ba. So abin da suke nufi in essence shine akwai wanda, ko ba gane ba, tsiya ta kai tsiya, ba su da hanya, ko ba gane ba, su mutum kusan miliyan 86 na ƙasar nan ba su da hanyar da za mu samu lafiya a ƙasar nan. Saboda haka shine gwamnati ta zauna ta yi wani tunani, ta ce to tun da su ba su da hanya, amma su za su nemo wa kansu kuɗin da za su biya wa kansu lafiya, ko kuma za su nemo wa kansu lafiya, shine aka ce za a ƙara wa wannan wanwan kobo ɗin.
Su wane ne wa'annan mutane ne?
A talakawa ne.
To.
Na faɗa maka da aka fitar da ƙididdiga, mutum miliyan 86 ba su da hanyar samun matakin ma lafiya, ko ba gane ba, kowane mataki kai.
A Najeriya Ciki har da masu buƙata ta musamman.
Dukkan su, da primary health care da secondary health care da tertiary, ba su da wannan.
Irin wannan.
Saboda haka shine za a kirkiri wannan kamar yawa, kamar trust fund ne.
Tsarin. To wato asusu ne.
Asusu ne. Kamar yadda nake faɗa maka program na yau shekara 7, muka ce gwamnatin tarayya kar ta looking outwards, ta looking inwards, ta nemi duk abin da za ta nema ta haƙura.
Ka faɗa. Wato kar ta duba waje, ta duba cikin gida.
Yawwa, ta duba ta ga wani tsari za a ɗauko na gina ƙasa. Yadda Allah ya ji kan rai Janar Sani Abacha, Petroleum Trust Fund wanda shugaban ƙasa ya wannan looking inwards, tunda Allah ya kawo mu zamani na harkar sadarwa ɗin nan, to mu amfani da wannan. Ka san a program ɗin nake faɗa maka, mu yi abin da muke cewa TTF, mu yi Telecommunication Trust fund. Duk abin da za mu yi kira a ware waɗansu kuɗi da abin data a ware a saka a wannan asusu, a kasa shi, ko ba gane ba, gida biyar asusun nan. Na farko,
Wato kamfanin wayan nan a ware asusu da gwamnati tarayya ta ƙara musu kuɗi.
A'a, yawwa, a ƙara kuɗi sai a raba shi gida biyar, ko ba gane ba, abu guda biyar ɗin ne shi yake haɓaka tattalin arzikin ƙasa.
Kuɗin da za a samu kake nufi sai a raba shi gida biyar. Da me da me?
Na farko shine tsaron ƙasa, shine national security na ƙasarmu. Na biyu shine maganar abinci, food security. Na ukun su shine maganar lafiya, wanda yanzu muke zance health security. Na hudun su shine educational security, ilimi.
Ilimi.
Na biyar ɗin su shine abin da muke cewa infrastructural insecurity.
Ayyukan ci gaba.
A'a, infrastructure shine harkar wuta.
To.
Ka gane, energy security, road security, titika na ƙasa.
Manyan ayyuka na ci gaba.
Yau wani ci gaba wanda kaga baki ɗaya babu inda guda ɗaya zaka ɗaga yanzu ka ce akwai shi a Najeriya. Kaga babu tsaron, babu tsaro a abinci, babu tsaro a lafiya, babu tsaro a infrastructure din. Saboda haka kaga da an yi wannan yau shekara 7, babu dalilin tarawa wannan bashi na sama da dala biliyan 100, wanda yanzu ya durƙusar da ƙasar. Duk naira ɗaya da ƙasar take samu, kwabo 85 yana tafiya a wurin biyan kuɗin ruwan bashin nan.
Idan Najeriya ta samu naira 100,000, 85,000 biyan kuɗin ruwa ake.
Yana tafiya kuɗin ruwa yake. Amma kaga da an yi wannan, ba ruwan mu da ciwo bashi. Duk abin da ka sani, in an samu masu gaskiya sun riƙe wannan fund din da yanzu an gina ƙasar. Abin da aka fitar da kididdiga, sun yi amfani da kididdiga ne ita NCC na 2020, an yi kira na biliyan biliyan 127 a 2020 a mintuna da suka mai da su into seconds kuma a waya da ake.
A waya da ake yi.
Dan Najeriya ya kira minti biliyan 127 a 2020. In ka mai da shi kuma into second, ya yi kiran second second na sama da tiriliyan 8.
'Yan Najeriya sun yi kiran waya na sama da minti tiriliyan.
Eh, A second tiriliyan 8 da dubu ɗari bakwai.
To sakan tiriliyan 8.
In ka mai da shi kuma kuɗin wannan kwabo ɗaiɗai ɗin, za a samu biliyan 87 zuwa biliyan 90 a shekara. A wani kwabo kawai.
Kwabo ɗaya.
A kwabo ɗaya. To yanzu kuma mai da shi kwabo 10, nawa zai baka?
To haka za ka lissafa wannan.
Kaga zai baka biliyan 900 kenan.
Biliyan 900. Kusan tiriliyan 1.
Biliyan ɗari tara. Kusan tiriliyan ɗaya.
A kwabo ɗaya.
A kwabo ɗaya.
Kowane sakan ɗaya ko minti ɗaya.
A kowane sakan a ɗora mashi kwabo. To sannan kuma misali a ƙara da data da za ka ƙara a kai, kaga zancen za mu samu tiriliyan 1 kenan. A kwabo 10 za ka samu tiriliyan 1. In ka mai da shi kwabo 20, nawa za ka samu? Kaga za ka samu nawa?
Kusan tiriliyan 2 kenan.
Tiriliyan 2 ko? To ka mai da shi kwabo 30, za ka samu nawa kenan? Tiriliyan 3.
Tiriliyan 3 haka ne.
In ka mai da shi kwabo 40, za ka samu nawa?
Tunda 10 ake ƙarawa, eh. Tiriliyan 4.
In ka mai da shi kwabo 50?
Tiriliyan 5.
Tiriliyan 5. To kaga kana da 5 trillion.
Kwabo 50. A duk kira na mutum ɗaya da zai.
A kwabo 50. Da duk kira na mutum ɗaya da zai yi.
A sakan sakan.
A sakan. Kaga ka ɗauki tiriliyan 5.
Ai ko shi ma zai kasafin kuɗi wannan.
Shi ne nake faɗa maka wannan tsari misali.
Wannan kuɗin da ake kashe wa gwamnati da za a rage shi.
Yanzu ka Yawwa, ka ƙyale su ma, yanzu ka ɗauki tiriliyan 5 a shekara.
Kamfanonin sadarwa ne kawai ya samar da wannan.
Wannan kawai one sector ne, ko ba gane ba.
Idan ba za a ciyo bashi ba a dawo cikin gida.
A dawo wannan internally, wannan 5 trillion din, kowace sector yanzu ka ɗauka mata 1 trillion. Ba rigima da ake da yan ASUU ba? Nawa ASUU take nema?
Biliyan 100 nawa ne?
Nake cewa nawa take nema misali? Kaga kana zancen a ce tana neman 1 trillion ma misali.
Za a sallame su a nan.
To kaga a shekara ɗaya ka sallama ASUU. In ka ɗauki ɓangaren tsaro, magana kake ta a trillion. Kaga a nan misali abin da yake dakusar da karsashin yan ɓangaren tsaron, yan sanda, sojoji, shine rashin welfare. Yau mutum ya san bai mutu a banza ba, yau iyalinsa suna da ilimi, yau iyalinsa suna gida, ko ba gane ba, duk entitlement sun ya same su, ba a samu nasara ba. Yau magana da kake ta misali ɓangaren abinci, a ba manoma tallafi a magana taki nan, yau taki da nake faɗa maka yau 30,000 ne buhu ɗaya. Yau abinci a ce yau ya fi ƙarfin talaka, yau kwanan shinkafa 1,000 ce ta 500. Yau kwalban man gyaɗa na faɗa maka is over 1300. Yau ka saka 1 trillion a harkar noma, kaga yau ka saka tallafi, ka gani yadda abinci zai rugurguru. Yau ina faɗa maka ka ɗauki, na faɗa maka 1 trillion ka saka shi a ɓangaren lafiya.
Kuma idan kai wannan zaka iya janye shi wancan VAT ɗin da ka sa kamfaninnika da suke yin.
Ba magana VAT ma, eh. Ai duk waɗancan magana ba ta so ba.
Wannan shi yake sa kamfaninnika suke ƙara kayan abinci.
Ka ɗauki 1 trillion ka saka a ɓangaren lafiya. Yau mutumin da ya shiga uku magana kidney, wanda zai biya naira 30,000 a mishi wankin koda, kaga zai je a mishi wankin koda free. Yau kuɗin mu da muke kashewa in billions of dollars, ko ba gane ba, kuɗaɗen ƙasashen waje wanda muke tafiya neman lafiya, su Egypt, su India da sauransu.
Za a daina.
Za a daina, saboda duk wannan kuɗin zaka shigo da kayayyakin da ake buƙata, ko ba gane ba, za kuma kai training likitoci ɗinka, za ka yi training nurses ɗinka. Sannan yau na faɗa maka talakan da yake kai ba ma talaka ba ma, ma'aikaci ma, ko ba gane ba, gida yau ya fi ƙarfinsa, mahallin da zai je haƙarƙarinsa. Yau ka ɗauki 1 trillion kawai ka ce yau na sa ta a ɓangaren gidaje.
Tunda duk wannan kuɗin da aka lissafa tiriliyan 5 za a riƙa samu ne duk shekara.
Duk shekara.
A iya kamfaninnikan sadarwa na wayoyi kawai.
A iya sadarwa kawai. Yanzu ka ɗauki shekara 8 ta Muhammadu Buhari da muke baki shawarar nan, sai ka Ɗauki 5 times 8.
8. Wato 5 sau 8.
Nawa kake zance? 40 trillion.
Tiriliyan 40.
Saboda haka duk wannan talauci ina faɗa maka.
To ai ma lissafin baka kai shi ya koma inda naira ɗaya ya ƙara ba.
Ai na faɗa maka mu tsaya a haka.
Saboda wai shi ma mu kalla inda naira ɗaya ya ƙara kuma.
To yanzu kana inda naira ɗaya aka ƙara, kana zancen 80 trillion kenan.
Tiriliyan 80.
Tiriliyan 80 duk Za ka samu tiriliyan 10.
shekara ɗaya.
Every year za ka samu 10 trillion. Wannan na faɗa maka ƙididdiga ce ko gane ba da NCC ta fitar. Ga iya kiran da ake a shekara per minute, per seconds, ga kuma abin da ake a kwabo ɗaya. So ka kana zancen 10 trillion per annum. Kaga an ma samu kuɗin kasafin kuɗin ka baki ɗaya.
Ba magana ciwo.
Yawwa, amma na faɗa maka ba magana ciwo ba shi.
Ba a kalli kuma Custom, ba a Port Authority, ba a kalli.
kalli wannan ɓangaren Tunda duk abin da za a yi ma doka ce za ta yi, ko ba gane ba, kamar yanzu ai trust fund ne. Duk kungilolin da za a bayar su ne dai. Amma misali talaka ya ɗanɗana wani abu na arzikin ƙasar sai samu sauƙi. To kaga misali duk wannan na faɗa maka arziki zai kewaya cikin al'umma. Duk abin da ka sani zai haɓaka saboda ƙasa ce na faɗa maka mai arziki. Allah ya mata arziki na population. Kaga inda population yake zama blessing. Ya zan faɗa da turanci, yawan al'umma Kaga ya zama mana albarka.
ya zama albarka. Ko kuma ya zama riba kafa.
Ya zama albarka to us. Yawan wannan wayar kawai za mu gina tattalin arzikinmu da shi. Because ba wani abin da kake buƙata. Simintin nan a Najeriya yake, amma ya fi ƙarfin talaka. Karfan nan ko rodin nan a Najeriya ake shi, ya fi ƙarfin talaka. Yau makwanci ya fi ƙarfin talaka. Takin nan na faɗa maka duk sinadaran da ake samun takin nan kashi 85 a ƙasar nan ake samun sa. Yau taki ya fi ƙarfin talaka. So kaga duk da waɗannan abin da muke cewa internal revenue ɗinmu ko kuma internal sources ɗinmu na samun kuɗi.
Kuɗin da ake samu na cikin gida.
Gani zai gina ƙasar nan. Amma baki ɗaya wancan abin da suke tunani bari su je su ci ciwo bashin nan ko ba gane ba, su kuma kamfanonuwan nan na waje. Amma ya an yi looking inwards da nake faɗa maka shekara 7 muna wannan zancen. Ku creating telecom trust fund. Ba sai mun je mun ciwo bashi ba. Amma yanzu za ka ga duk ribar kafan nan ko kuma ribar na MTN ce take kwashewa tana fita da shi waje.
Wannan ribar.
Yes. Airtel ita take kwashewa, India suke fita da shi waje. Wancan da Etisalat ce da kamfanin take kwashewa take fita da shi. Har yanzu kuma
Ga kuɗin a Najeriya aka tara su amma an fita da su.
Amma fita ake da su. Har yanzu abin da ake cewa capital flight. Amma na faɗa maka ma ƙyale su wannan. Kamar yadda nake faɗa maka
Ana iya samu ƙasashen da suka ci gaba ana iya tara kuɗi wannan kuma a fita da su.
Of course, a ba za a sai Najeriya tun da ake na faɗa maka Muzammil shine nake faɗa maka ɗan Najeriya bai taɓa ɗanɗana arzikin man fetur ba tun da ake Najeriya.
Da abubuwan da ake masa. Na PTF ɗin nan
Babu bai ake ba shine kawai wanda directly a lokacin ya ga a asibiti, ya ga magani a asibiti, ya ga kayan makaranta, ya ga mota, ya ga titi.
Lokacin Jonathan ba an yi sanda aka janye tallafi aka riƙa raba, ya sunan wannan tsarin?
Shofi.
Ya shuwafi.
Misali nake To ai wannan ma wannan za ka ga maybe in an yi shofi ɗin kalilan ne suka amfana, amma lokacin it is across the board.
An raba wannan ai. Na lokacin Abacha.
Duk Najeriya.
Ko ya shafi kowa.
Kowa ya ba zai ce a'a ban ɗanɗana ba ko ba gane ba, da masu mulkin da masu kuɗin da sauransu.
To Allah ya kyauta.
Saboda haka kaga an yi gaskiya dai da kullum muke faɗa, yanzu ko ana so ko ba a so sai an dawo ta. Amma fata muke shugaban da zai zo gaba mu ba shi shawara, ka gane, a maida wannan kwal ɗin misali naira ɗaiɗai, kuma a nemi masu gaskiya masu adalci su zo su yi manajin wannan fund.
To Allah ya kyauta. Allah kuma ya sa
Kar ka manta misali ba cinya ba kafa baya, ka san akwai NHIS.
Eh to.
Wanda ina faɗa maka aka kawo wani jajirtar namiji.
NHIS ita kuma ina ce?
National Health Insurance Scheme.
To.
Abinda aka sace a lokacin sama da biliyan 350. Amma da ya zo zai aiki, gwamnatin da zo ta ce za ta yaƙi da cin hanci da rashawa, a the end of the day ko rasa akai. Kamar yadda na faɗa maka wanda ya zo ya dage a maganar harkar wuta, wani Guru Muhammad MD na TCN, shi ma ko rasa akai.
Da ya ce zai gaskiya.
Da ya ce zai gaskiya ko ba gane ba.
Ko kuma ba a san me yake faruwa ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Misali tun nake kwatanta maka ai sun fito sun kwatanta. To kaga wannan misali yanzu ka ɗauko kamar DJ na JAMB professor ɗin nan, to kaga irin su ya kamata a zakulo, ka gane, a ba su irin waɗannan trust fund ɗin su yi ƙoƙari su kwatanta a ƙasar adalci. Misali.
To bari je ga barista. Ka ji ƙididdigar da shi honorable yayi akan wannan sakan ɗaya da za a ƙara kaza, maimakon wancan asusun ma da za a ware mutum miliyan 80 da ake ganin suna cikin ƙungin talauci a Najeriya, zai shafi kowa ma har za a iya samun naira tiriliyan 5 a kowace shekara ba sai an kai ga ciwo bashi ba. Ban sani ba ya ka kalli wancan mataki na gwamnatin tarayya da wannan ƙididdiga ta honorable.
To ni a fahimta ta a wannan mataki na gwamnatin tarayya da take so ta ɗauka, duk da dai doka ce yanzu tana matakin bill da zaka ga section 26 na ita wannan doka, na shi abin da ita wannan doka mai suna National Health Insurance Authority Bill a 2022, a doka ce da ake ƙoƙarin yanzu in aka gama mata karatu na ɗaya, karatu na biyu, karatu na uku, za ta zama doka da za a fara ɗaukar waɗannan kuɗaɗe. To ni a fahimta ta, ka fuskanta ko abubuwa da yawa ana zuwa a ce za a fara su a Najeriya. To amma abin in suka tafi da yawa baya yin nasara.
Talakan da ake son a taimakawa, kamar yanzu inda ake cewa a 'yan Najeriya fiye da miliyan 80 a cikin 'yan Najeriya suna rayuwa ne ƙasa da naira 137,430. Ka fuskanta ko?
Ban gane lissafin ba.
Shine kuɗin da mutum yake samu yi rayuwarsa a tsayin shekara ɗaya baya wuce naira Duk mutum ɗaya.
Duk mutum ɗaya. Ba zai taɓa samun sama da naira 100,000 ba.
Saboda haka duk wanda yake rayuwa a ƙasa da haka, to bai wuce matakin bracket ɗin poverty ba, talauci.
Wato yana ƙasan talauci.
Yana cikin yana tsundum a cikin talauci.
Yana cikin
To miliyoyin
In dai kuɗin da kake samu bai haura 100,000 a shekara ba.
Yawa, wannan dokar wai waɗannan mutanen take son ta fitar daga cikin wannan kangin. To amma A neman musu lafiya, amma fa Eh, ba a nema musu lafiya, maimakon in talaka ba shi da lafiya a dinga jin sa a Freedom da ragowar da Ala FM da ragowar gidajen
A neman musu lafiya. Ba a fitar da su daga talauci ba.
Gidan tallafi, eh.
rediyo yana neman tallafi a wannan abubuwan da ake tarawa a dinga biya wa talaka. To amma ni inda nake hango rashin nasarar wannan abin, cewa in ya zama dokan ma har kansa da kansa zai ki faɗi wanwar, shine ai akwai NHIS wanda su ma'aikata a kuɗinsa ake zakular albashi, a albashinsa
Albashi ake cirewa. Ake cire wani kaso.
To tsarin inshorar lafiyar ma'aikata.
Eh, na ma'aikata.
Ake cire musu albashinsu.
Wanda zaka ga kuma al misali da yawa ma'aikatan kuka suke yi cewa ba morar wannan abin suke ba.
Ba sa morar
Shi ma'aikaci da ka ƙyale maka kuɗinsa, sanda ba shi da lafiyar shi ya masu jikinsa ije isiya, saboda mafi yawan magungunan da ake basu, wasu suna magana cewa substandard ake basu, ba za a taɓa rubuta ma magani mai tsada da za a abin nan ba. Kamar inda za ka je wajen likitan da kake so ima treatment, ko likitan gwamnati, kai wanda yake kai ka kai kanka ba ma'aikaci ba, a gwada ka, a sa ma magunguna wanda in za ka iya ka je ka siya, in ba za ka iya ba ka nemi taimako. To kaga wancan tsarin da ake ɗaukan ma kai haƙƙinka ne aka ɗauka.
Bata inganta ba.
Bata inganta ba, ballantana kuma yanzu ba wanda zai ce ya claiming ɗin haƙƙinsa ne directly aka taɓa.
Kamfanonin waya ba za su yi.
Wato ka fuskanta ko, a tun farkon zuwan wannan gwamnatin al'umma sun ta yin sauraro cewa mai girma shugaban ƙasa zai zo da program irin na PTF. Ka san Janar Sani Abacha da izo a tsayin shekara 5 da na mulkinsa ya ɗan yi ƙarin kuɗin man fetur kankani. Amma wannan kuɗin man fetur ɗin da i ƙara, ka fuskanta ko, a shekara 5 ɗin nan bai ƙara ƙara ko kwabo ba. Wanda kuma duk talaka shaida ne wannan abin ya taɓa rayuwarsa. An je an gyara makarantu firamare school na yara, an yi sababbin tituna, musamman titunan da aka yi tun da Daura har Kano irin aikin PTF ne. Ka fuskanta ko? An yi makarantu, an yi asibitoci, an yi abubuwa na harkar ilimi, an yi harkar ruwa.
An yi harkar
Kai, ba inda ba za ka je a Najeriya. Wannan PTF in fact alal hakika ita ta ƙara gyara image, mutuncin mai girma shugaban ƙasa. Mutanen Najeriya suka ɗauka cewa mai kamar zuwa kan aika, in aka bashi mulkin Najeriya zai yi. Saboda in ka kalli mulkin sa Zai iya aiki, zai iya.
Mulkin Najeriya zai iya.
In ka kalli mulkin sa na soja, kai zaka ce ba wani abu da zaka kalla a gefe ka ce kamar yanzu da jihar Kano ba wani abu gagancuwan structure da zaka zo ka nuna ka ce mulkin Wani gini ko wani abu babba mai mahimmanci da zaka nuna ka ce wannan gwamnatin ce ta gina, wanda in ka ɗauko gwamnatoci na bayan sa, al misali ba kamar yanzu baban gida zaka nuna a
Wani abu babba kenan kake nufi?
Wanda Buhari ya ɗauka ya kafa.
asibitin Malam Aminu Kano.
Amma daɗe wasu ai ba ɗaya bane.
A'a, shi ne yake nuna maka, sai yake cewa PTF, ko ba gane ba, ita ta fito da shi ta
Al misali. Amma ta gyara mai image ɗinsa, mutane suka gane cewa zakwakuri ne, ba ma ƙasar aka bashi ba, a'a, wata ƙungiya aka bashi.
Ba ƙungiya ba, Hukuma, eh.
wata hukuma aka bashi. Amma ta taɓa rayuwar 'yan Najeriya ta ko'ina, ta kawo ruwa, ta yi titina, ta yi makarantu, ta yi asibitittuka, ta ba da magani kyauta, abubuwa duk na ci gaba al'umma sun gani. Ai maimakon a ce an ɗauki wannan kwabo-kwabo a kuɗin 'yan Najeriya, me aka yi da ƙarin man fetur ɗin da aka yi wa 'yan Najeriya?
Kwabo-kwabo
Na janye
'Yan Najeriya aka ƙara ma wajen naira 60 ko 80 a man fetur, wanda kuma wannan kuɗin da aka ƙara, al misali a aikace, in aka ce da kare ana biki a gidansu zai ce magani a ƙasa. Talakan Najeriya bai ga alfanun ƙarin kuɗin man Fetur da wutar lantarki da aka yi ba, banda ƙara turbutsa shi cikin wahala da kaka na gane ko Da VAT, da rage purchasing power ka albashin ma'aikaci.
kuɗin haraji da aka ƙara mishi VAT.
In da talaka yana ɗaukar 18,000 tana iya raka shi kwana 20,
30 take mishi.
Ko kuma 30,000 ɗin da aka koma tana raka shi kwana 20. Ka fuskanta ko? Yanzu wannan ƙare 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 ƙaren, ka fuskanta, talaka ko kwana 15 ba za ta kai shi ba.
Kwana 5.
30,000, ka gane ko?
Kwana 5.
Kafin ma a ba da albashin.
Rayuwar jin daɗi kenan.
Ka gane ko?
A ba jin daɗi, hannu baka hannu ƙwarya, wallahi ba za ta yi mishi kwana 5.
Kana ba da kuɗin ma ai zai tafi a bashi ne. Tunanin da nake, tun da an wa talaka waɗannan ƙare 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 ƙare, talaka bai ga amfaninsa ba. Wannan fa haƙƙi ne na al'umma, haƙƙi ne na al'umma. Kundin tsarin mulkin Najeriya cewa gwamnati ta kula da security, ta kula da walwalar al'umma, shine aikinta na farko. Saboda haka haƙƙin al'umma ne akan gwamnati ta yi musu wannan abun, ba wai haƙƙin talakawa a ce su kuma za su yi kuɗi kuɗi su ce sun tallafi marasa lafiya ba. Gwamnati ce ya kamata ta yi.
Tallafi kansu da kansu.
Ka fuskanta ko? Wannan gwamnati ce ya kamata. Kuma ina adalci? Banda Najeriya, wace ƙasa ce ake yin haka? An bar asibitittuka a rufe, an bar wajen medical facilities a rufe. Ku da kanku, ofishin fadar shugaban ƙasa, matar shugaban ƙasa ta ce babu x-ray machine. Ka san x-ray machine shine injin ɗaukar hoto.
Mai gani har hanji.
Babu sirinji. Ka fuskanta ko?
Kuma an ware kuɗin a kasafin kuɗi.
Amma yanzu dan Allah dan Annabi, a ce kuma ciwon kunne, ciwon kai, zazzaɓi, shugaban ƙasa zai ɗauki jaka ita tafi London, talaka kuma a ce shi a kwabo kwabo za a dinga ɗauka.
Haka iyalansa
Kuma fa wannan tafiyar da za a yi da kuɗin fa al'umma za a tafi, ba da kuɗinsa ba. Shi yasa ka gane, in kana zancen masu gaskiya da amana, ka gane, ka dinga magana gaskiya da amana da baki da aikace. Ba da daɗewa ba na karo da wani hira da aka yi da Jerry Rawlings, shugaban ƙasar Ghana, sai da ne saving ɗinta, yanzu yana ina da shi a Facebook. Yace yana ƙalubalantar CIA, KGB, MI5, ka gane ko, da Mossad, cewa su zo su faɗi a duk duniya in yana da international account.
Ta Isra'ila. Wato asusu na wata ƙasa da ya ajiye.
Ya ƙalubalance su. Ice matarsa tun tana ƙarama suna samari ya aure ta, suke zaune cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Izo i mulki Ghana mulkin farko a matsayin soja. Ija da baya farar hula suka zo, suka ƙara zuwa dai aka yi juyin mulki, ya sake dawowa a matsayin shugaban ƙasa. I ƙara komawa i tsaya takara kamar inda shugaban ƙasa Buhari yayi ta ɗaya ta biyu. I gama, sai da igama sai ciwon kansa ya kama matarsa. Likitoci suka gaya mar tare da cewa ka gyara harkar lafiya a Ghana. Ka san da Najeriya cike take da 'yan Ghana. Wulakanci da aka yi wa 'yan Ghana, aka ce sai sun fita sun bar Najeriya.
Lokacin Shagari.
Suka dinga ɗaukar wannan jakar aka sa mata kana musu ko saboda a nan suka dinga zuba kayansu. Amma Jerry Rawlings sai da imai da 'yan Ghana ɗaya daga cikin al'ummar da suke jin daɗi a Afirka.
Me suka ce masa cewa ya gyara harkar lafiya?
Saboda haka ka gyara harkar lafiya. Amma duk da haka matan nan ta kaka kai ta Ingila, ai ƙoƙari likitoci inda aka fi facilities a kuɓutar da rayuwarsa.
Rayuwarta.
Rayuwarta. To ice sannan ya fuskanci tsirara ike.
Subhanallah.
Bill ɗin asibitin abin da zai biya asibiti mafi arha shine dala 26,000, ba ma pound ba, dala 26,000.
Bai fi miliyan nawa ba wannan ba nan?
A yanzu kusan miliyan 16.
Ake neman shugaban ƙasa ya biya.
Tsohon shugaban ƙasa ita kuma shi wallahi sama da ƙasa ba shi da ita.
Amma shi fa a kuɗinsa, ka san a kuɗinsa duk CD ɗaya, duk dala ɗaya CD 6 da yake bai da ita. So kaga sai kai 6 times 20, kaga abin da yake buƙata CD 120,000.
To ba shi da shi zai 20,000.
Sai aka kamar miliyan nawa kenan
CD dubu ɗari da ashirin ba mu kuma miliyan 16.
Yace to sannan ya gane tsirara ike.
Bai da kuɗin.
Ba shi da shi, ɗan uwa da abokan arziki da shauransu da shauransu i dinga tuntuɓa.
A taimaka.
A taimaka a fita da ita. Da ƙyar ice kai ƙasarsa Ghana da iyo wannan alherin. Wallahi tallahi sai da aka hana direban embassy ije daga inda hotel ɗinsa suke ya ƙara zuwa i kai su appointment ɗin ganin likita. Ka fuskanta ko? To kaga in kana magana gaskiya da amana, muna magana cewa ga su David Cameron, shugabannin ƙasa in za su tafi office jirgin ƙasa suke hawa.
Haya.
Gashi muna cewa su Boris Johnson, shugaban ƙasar Ingila, wanda Ingila ɗin nan yanzu ƙasashe ne wajen guda huɗu ko biyar a ƙarƙashin suke tattare, shine shugaban ƙasansu. Ka fuskanta?
Jirgin haya ne.
Jirgin ma zai tashi, saboda ka san jirgi baya jiran jirgi, zai tashi prime minister Ingila yana gudu ije icin ma jirgi. Ka fuskanta ko? To in ana maganar masu gaskiya da amana, ka fuskanta, A daina faɗar gaskiya da amana.
Kyauta.
Nan a baki, a dinga ganin ta aikace. Ka fuskanta, a ɗau matakin da zai dinga taimakawa al'umma, ya cire da al'umma daga talauci.
Allah ya kyauta.
Haƙƙin gwamnati ne ta yi wannan.
Honorable, ba mu da lokaci, a gurguje, ban san akwai batutuwa guda biyu da nake so mu kalla cikin 'yan mintuna kaɗan. Ministan yaɗa labarai Lai Muhammad ya ce titin nan na layin dogo da ya tashi daga wato Kano zai taho Maradi, ya ce zai gangara ya tafi jihar Sokoto da Yola. Ya faɗi wannan ne a lokacin da ya je buɗe wani kamfani ko kuma ya je taron buɗe wani kamfani na siminti a Sokoto. Da shin wannan batun na railway, titin jirgi layin dogo, mun sha yin sa. 'Yan Najeriya suna ta tsimaye, sun ji shiru har yanzu. Kuma da gwamnatin gashi babu lokaci, amma ana cewa ma an ƙara aikin ma zai wuce kaza zai wuce.
An tara maka bashi, maganar layin dogo wanda ba a gama shi daga Kano ma zuwa Kaduna ba, sannan kuma kana zancen daga Kano zuwa Maradi, kuma zance kake wai zai yi Sokoto, daga Sokoto kuma wai za a ɗauki layin dogo ya tafi Yola, ko ba gane ba. Muzammil, a lokacin abin da muka ba shawara, in maganar railway kuke da gaske, a fara gama layin dogo wanda aka ɗauko shi daga Abuja ya zo Kaduna, daga Kaduna ya zo Kano, sannan wancan tsohon layi wanda Janar Abacha ya gyara mana shi da kuɗi kalila, ku zo ku ƙara gyara shi, shi kuma ya ɗauki duk manyan abubuwa da ake so a ɗiba. Ai magana da yake yi, magana cewa wai za a yi layin dogo wanda zai dinga ɗauko gas, ko ba gane ba, ko kuma kago na gas daga Fatakwal ya danno har zuwa Sokoto, yana magana ne lokacin da ya je buɗe wani layi ko kuma ziyara na magana siminti na BUA, duk wanda yake wannan zancen. Yanzu kake ji barista ina magana Jerry Rawlings, misali nake faɗa maka, yau na faɗa maka CD ɗaya zaka bayar, ba a gobe ba a baka dala 1. Yau sai ka fito da naira sama da 610 za a baka naira 1.
Allah barista, kai aka kalli wannan aiki.
To ni wannan zancen da shi mai girma ministan yaɗa labarai Alhaji Lai Muhammad ya faɗa, ni a fahimta ta magana ce ta 'yan siyasa. Saboda idan muka kalli, akwai jarida ta Guardian ta ranar 13 ga watan Fabrairu a wannan shekarar da muke ciki. Akwai headline ɗin wani labari da yake cewa "Why Nigeria's rail projects may fail."
Wai tsarin layin dogo ga dalilan da suka sa ba za a samu nasara ba.
Ba za a yi nasara ba, ba za a yi nasara a aikin jirgin ƙasar Najeriya ba. Dalilin kwa shine, kasan duk waɗannan ayyukan jirgin ƙasar na Najeriya, China ce take ba da bashi. Su kuma sun ce sun daina.
An fara kuma ba a ci gaba ba.
Kuma ita ta daina ba da bashi.
An daina bayarwa.
Ka gane ko abinda wannan labarin yake magana kenan. To tunda mai ba da bashi ya daina bayarwa, baka gama wanda ka fara ba, ka ce kuma zaka kirkiro wani. Ka kama yanzu wannan na Kano da Maraɗin, wanda ban jin an sa ɗan ba, wanda zai tafi daga Kano ya tafi Dutse, daga Dutse ya tafi Jibiya, daga Jibiya ya tafi Maradi, ya ce Katsina. To yanzu kuma an ƙara maka kafafuwa, zai tafi Sokoto, zai tafi Yola. To ba a fara ɗan bassa ba, wanda kuma kuɗin da aka ware wa aikin shine $1.8 billion, dala biliyan 1 da miliyan 800. Ka gane ko? To kuma wanda ake tunanin zai bada bashin a ƙarasa wannan aikin Ya ce su sun dakatar da bada bashi.
ya ce daina. China ce dama.
Ka fuskanta ko? Kuma yanzu shi mai girma ministan yaɗa labarai ai bai fito ya gaya in Najeriya ta ina suka samu kuɗin ba, ta ina za su samu kuɗin ma da za a yi daga Kano zuwa Maraɗin.
To ba ɗazu ka yi tambaya na harkar kuɗin man fetur ba, ka sani ko a nan ne za a yi, barista? An janye tallafi, ga kuɗin da aka samu.
To ai kaga har misali kamar abin da Bahaushe yake cewa, wanda zai baka riga sai ka kalli ta jikinsa. A yanzu dai matakin da ake kai, Najeriya ba ta da kuɗin da za ta yi wannan aikin, kuma wacce take ba da bashin nan ita ta dakatar da bashin wanda kuma aka fara na da. Kai mu mun haƙura da wannan ai mana daga Kano zuwa ya je Kaduna. In muka fara ganin wannan ya zama reality, ya zama tabbas, sannan sai mu abun nan. Kuma gwamnatin da ya rage mata bai fi shekara ɗaya ba.
Allah ya har sauka kenan
Ta yaushe za a ce an kai har sauka bai kai shekara ba, to ta ina za ta yi wannan?
Allah ya
An zo an shekara 8 ana yin alkawarin za a yi daga Kano zuwa Legas, ka gane ko? Su daga Legas zuwa Ibadan yanzu suna da titi tafiya da dawowa uku, tafiya uku dawowa na jirgin ƙasa.
An gama, an kammala shi.
Yana ta aiki. Mu kuma ko ɗaya hanya ɗaya a ce ita za a hau a je a dawo, ba a Kano zuwa Kaduna ba, ballanta na ya haɗe ya tafi Abuja. Ka fuskanta ko? Kuma yanzu a ce za a ƙaro wani aiki. Shi yasa na ce ma ni a mafahimta ta zance ne na 'yan siyasa.
Allah ya kyauta. Wannan ba mu da lokaci, amma na son tambaye kai, daga Kaduna zuwa Abuja an zaka jirgi zaka hau ko mota ne?
Daga ina?
Daga Kaduna zuwa Abuja na ga jirgi ya kuɗin sa ya koma naira 100,000. Kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito.
Yake faɗa maka duk wani yana nuna maka alƙalma ne, ko ba gane ba, na abin da yake faruwa da ƙasar. A ba abin da zai ceci ƙasar nan, ina faɗa maka. Na farko sai tsoron Allah, na biyun su sai an samu Allah ya azarta mu da mutum mai kishi jajirtacce, kamar yadda ka ji maganar Jerry Rawlings nan, kamar Paul Kagame, kamar Muammar Gaddafi. In ka samu irin su, gyaran ƙasa cikin yardar Ubangiji bai da wahala.
Muna roƙon Allah Ubangiji ta inda ba mu zata ba ya azurta mu da irin wannan shugabannin.
Barista ya ce shekaru 40 ta yi sauƙi zai zo, Allah ya sa haka ne. Ba mu da jami tilas mu tsaya nan. Honorable, ne maka fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode, Muzammil.
Eh, barista, muna maka fatan Allah mai da kai gida lafiya.
Salamu alaikum wa rahmatullahi.
To, mai saurari da ta kasance kina cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi Honorable Amanullahi Ahmad Muhammad da barista Umar Usman Danbaito, sai kuma Abba Haruna Idris da yake sarrafa na'ura domin sada da ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na ja ragamar wannan shiri a yau nake cewa wassalamu alaikum.